Min to kar in sake bashi kuɗi masu nauyi. Sai na ce to. Saboda haka tun kafin ma a yi rabon gado ni nake wa Awwal shopping, provision, komai da komai, har miya ina mishi stew, in ɗauka in je in kai mishi. Na sai masa komai, na dafa abinci, komai da komai dai duk na siya. Saboda haka na ce to makaranta, sai aka ziga Awwal, aka ce kar Awwal ya yadda ya je makaranta. Aka ce wai suka ziga shi wai dukiyar da mahaifinsa ya bar masa ta ishe shi har ƙarshen rayuwarsa, ba sai ya yi karatu ba. Sai aka ce mishi wai idan ya tafi karatun nan wai zan sai da komai da komai in cinye. Saboda haka Awwal ya ce ba zai je makaranta ba. Na yi da shi, ya ce ba zai je ba. Daga baya Allah ya taimake ni da ya ce to in nemi admission din. Sai na nemi admission a Benin Republic. Bayan an bani admission, sai Awwal ya zo ya sake cewa ba zai je makarantar ba. To ana haka akwai abokinsa a cikin estate ɗin, Nasiru. Mahaifiyar shi ma Nasiru a lokacin shi ma yana shaye-shaye. Mahaifiyarsa tana ta ƙoƙari, tana ta ƙoƙari da addu'a, ana ta ƙoƙari akan a raba shi da shaye-shaye. Da Awwal ya zo sai suka haɗe da Awwal, sai suka ci gaba. Sai
Daga baya an kai shi makarantar, sun shirya an kai shi makarantar?
Eh. Daga bayan da mahaifiyar Nasirin ta yi masa dukan tsiya kenan. Don ai bayan da ya ce in samu admission, na samu admission, sai ya sake zuwa ya ce ba zai je ba.
A wannan lokacin
Ana nan a wannan lokacin ne. Na'am?
Shekarun
A yanzu shekarunsa 32.
A wannan
A lokacin da wannan abin yake faruwa.
A wannan lokacin 2022 ne. To yanzu kuma yana 32. To a lokacin yana 20 da
28 kenan.
A'a, a lokacin yana kamar 26 kenan ko? Saboda, ok, to da takwas a wannan lokacin. Saboda haka sai mahaifiyar abokin nan nasa Nasiru ta hana shi zuwa ɗakin su Nasiru. Saboda tana so, ta gaya mun, ta kira ni ta gaya mun, ta ce tunda muna so yaran nan su daina wannan shaye-shaye, dole ne mu yi ƙoƙari mu raba su, kar su rinka kasancewa tare. Sai na ce mata na goyi baya. Saboda haka sai ta ja kunne, ta ce kar ya sake zuwa ɗakin yaronta Nasiru. Awal.